Jiya ce wani yaro ya yi rubutu ya zagi manzon Allah Sakkwato. Sakkwato ya yi rubutu ga Facebook. Ya faɗi maganganun da ba su da daɗin faɗi game da annabin rahama. Kuma cikin Sakkwato nice amma kan yayi kure. Ai ba Sakkwato ake irin wannan shiga taka ba. Mu kashewa muka yi. Mu akan manzon Allah iya kan mu kashe. Don haka du ba Kano ba Kano bace, Kano 'yan kasuwa ne. Shi yasa kaga an ce ma manzon Allah dan luwaɗi an tsaya ana jayayya, an ce ma manzon Allah kwarto an tsaya ana mu na kashewa muka yi. Wallahi kwadda ma manzon Allah mu iya kama da shi mu kashe. Allah ya gafarta mu wani yaro, naga wani bawan Allah jiya ga Facebook yace wai an ce mahaukaci ne, yace to ai mu ma mahaukata ne. Ai iyaka hankalin mu kai a taba annabi, ana taba annabi mun zama mahaukata. Wagga ita ce magana ta gaskiya. Allah shi muku albarka Sakkwatawan Shehu. Duk wanda ya kalli Facebook da sauran social media da irin wanda an ka hito kwarkwata an ka ta gidan sarkin musulmi, ya nuna Sakkwata suna nan bisa ga tarbiyyar da Dan Fodiyo ya yi musu. Don haka Allah shi muku albarka. Da an sakai ku kashe shi. Magana bai da hankali bata taso ba. To bai da hankali duk bai da wanda ya zagi sai manzon Allah. Mu ma bamu da hankali an taba annabi. Don haka duk irin mu bai da hankali bamu da. Da an sakai ku kashe shi. Kuma ba shi ɗaya, duk wanda ya taɓa manzon Allah ku kashe shi. Bai da hukunci, ko Bello ya bai taɓa manzon Allah bai da hukunci illa kisa. Musulmi in ya zagi manzon Allah ko ya ce ya tuba, wannan tuba ta tsakani ne da Allah, amma dai sai mun kashe shi. Bai da hankali ya sanya ta ya sau waya. Bai da hankali ya sanya sau data. Bai da hankali ya sanya buɗe shahin Facebook. Bai da hankali ya san da an kayo mai ya goge. Don mahaukaci ka waɗanga abubuwa. Da kun gane ku kashe shi. Da an sakai ku kashe shi. Kun ba shi ɗaya ba, kwata manzo Allah ku kashe shi. Babu wani hukunci ga zagin manzo Allah illa kisa. In ka tubu wannan tsakaninka da Allah can in ya ga dama ya ga, amma dai muna an ce mu kashe ka. Kwata ba manzo Allah ku kashe shi. Kada ku tsaya faɗa ma hukuma a kashe ɗai. In ce ba an ce ba ɗaukar doka a hannu, to ci ko to an ce ya laifi ga hannu. Yawwa. Haji babu wani hukunci, ba wani tawili da wani zai da ka zagi manzo Allah hukuncin kisa. Ko limamin Makka ya zagi manzo Allah hukunci ne kisa. Balle wani ɗan iskan banza. Don haka ku yi tsayin ku nan tarbiyyar nan da Shehu Dan Hudu ya yi muku. Mu alhamdulillah kakanninmu mujahiduna ne. Kuma jihadin yana nan cikin zukatanmu. In kana son ka san mujahiduna muke taɓa addini ha gani. Taɓa addini. Don hakan ga babu wani kuma babu compromise, is uncompromising. Taɓa manzo Allah kisa ne. Mun gama da wannan ko? Wanda duk ya taɓa manzo Allah, Allah ya la'ane shi. Ku kuma da kun ka nuna hushin ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Yayi daidai ko gobe an kai ku yi haka nan. Kuma da kun samu sa'a ba jawowa aka yi aka hukuma ba a kashe. Ke kowa ya wace. To, na farko kenan. Na biyu, kun ji an samu kabala da Abdul Jabbar ko? Gobe za malaman Kano za su zauna da Abdul Jabbar. To ya a tashi ai qiyamul laili. Kowa ya tashi ya sallar dare. Ya daga hannuwa, Allah ka ba sunna nasara akan bid'a. Faɗa ne za a yi gobe in Allah ya kai mu tsakanin sunna da bid'a. Tsakanin ahli sunna da 'yan shi'a. Tsakanin masu kariyar manzon Allah da sahabbai ne da masu zagin manzon Allah da sahabbai ne. To ku yi ma ahli sunna addu'a, Allah ya ba su nasara. Allah ya daidaitar da su. Allah ya karfafe su. Su kuma su Abdul Jabbar, Allah ka kunyata su gobe. Allah ka wulakanta su gobe. Allah ka kaskanta su gobe. Allah ka sa gobe war haka gwamnatin jihar Kano ta sa a kashe Abdul Jabbar. Da shi da duk mai ra'ayi irin nashi, Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Allah ka wulakanta su. Duk inda sun ka shiga, Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka karya suka karya wannan kafirar da'awa ta su.
Allah ka karya su, ka karya da'awarsu. Ya Allah, ka taimaki sunna da ahli sunna. Allah ka taimaki sunna da ahli sunna. Allah ka taimaki sunna da ahli sunna. Wannan tazauniya da an ka samu ta Abdul Jabbar, Allah ka sa kada ta ƙara ma sunna komi illa ƙarfi da ɗaukaka. Allah ka ƙara ma sunna ɗaukaka. Allah ka ƙara ma sunna kwarjini. Allah ka ƙara ma sunna ƙarfi. Allah ka ƙara ma sunna magoya.